Tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labaran rana, farko ga kanun su. Hukumar shari'a a jihar Jigawa ta sallami wasu ma'aikatanta guda uku tare da gargaɗar wasu alƙalai. Gwamnatin jihar Kogi ta musanta batun ɗaukar ma'aikatan lafiya a jihar. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga da dama a jihar Zamfara. Ƙungiyar tagwaye, wato gidauniyar tallafawa tagwaye a jihar Kano, ta faɗaɗa shugabancinta zuwa jihohin Najeriya. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Lahadi 12 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Da farko kanan labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hukumar shari'a a jihar Jigawa ta kori wasu ma'aikatan shari'a guda uku da tare da shawartar wasu alƙalai uku da su ajiye aiki. Wannan na zuwa ne bayan da hukumar ta gano ma'aikatan na yin abin da ya saɓawa dokar hukumar. Mai magana da yawun hukumar shari'a a jihar Abbas Wangara shi ne bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a yau Lahadi. Ya ce an cimma matsayar haka ne a wani zama da hukumar ta yi a ranar 7 ga watan Janairu da muke ciki. Sanarwar da hukumar ta fitar, wato sanarwar da sakataren hukumar ya sanya wa hannu Auwal Ɗan Azumi, ya ce hukumar shari'a ta karɓi rahoton kwamitin bincike kan ƙorafe-ƙorafen da aka yi a kan ma'aikatar, sannan ta kori uku daga cikin ma'aikatan da kuma shawartar alƙalai uku da su ajiye aiki, sannan ta gargaɗi wasu alƙalai guda biyu akan gudanar da sha'anin aikin su. Haka kuma akwai wasu ma'aikatan da aka yi wa gargaɗi kan rashin ɗa'a da suke yi a kan aiki. Ma'aikatar lafiya a jihar Kogi ta nisanta kanta daga labarin da ake yaɗawa cewar za ta ɗauki ma'aikata. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar Troti Onoja ya fitar a madadin kwamishinan lafiya a jihar. A cewar sanarwar, hukumar ba ta da shirin ɗaukar ma'aikata, sannan ba ta da alaƙa da wata sanarwa da ake yaɗawa cewar za a ɗauki ma'aikatan lafiya a jihar. Sannan sun buƙaci al'umma da su yi watsi da sanarwar da ake yaɗawa. A cewarsa, idan za a ɗauki ma'aikata za a sanar a hukumance kuma kai tsaye. Sannan ta ce, wato sannan ya ce hukumar bata bayar da umarnin a karɓi ko da sisin kwabo ba ga waɗanda ke son a ɗauke su aiki a jihar. Hukumar ta nisanta kanta daga sanarwar tare da kira ga al'umma da su yi watsi da ita. Wasu da ake kyautata zaton mayaƙan ƙungiyar Lakurawa ne sun hallaka mutane uku a jihar Kebbi. Mayaƙan sun kai harin ne ƙauyen Gumki da ke ƙaramar hukumar Arewa a jihar. Ana zargin waɗanda aka hallaka ma'aikata ne na kamfanin wani sadarwa, yayin da wasu bayanai ke cewa jami'an tsaron hukumar shige da fice ne. Wani ma'aikaci a asibitin Sir Yahaya Special Hospital ya ce waɗanda aka kai jami'an hukumar shige da fice ne. Sai dai jami'an 'yan sanda a jihar sun ce ma'aikatan kamfanin sadarwa aka hallaka su uku da wani mutum guda. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar SP Nafi'u Yahaya ya ce kwamishinan 'yan sanda a jihar da kwamandan hukumar shige da fice sun baiwa jami'an su umarni domin kai gawarwakin zuwa asibitin Sir Yahaya Memorial Hospital da ke birnin Kebbi. Sannan kwamishinan ya kafa wata tawaga da za ta yi aikin zaƙulo waɗanda suka aikata kisan. Haka kuma ya umarci al'ummar wajen da lamarin ya faru da su fara bayar da rahoto akan dukkanin wani abu da suka gani na zargi domin ɗaukar matakin gaggawa. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X Duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Mun zo ne daga jihar Gombe. Taron tagwaye.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfaɗo da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan ƙaranci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa. To madalla, barkanmu da dawowa. A yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 48 na rana. Kai tsaye labaran kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ko za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: akwai 08096399266 da kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gidauniyar tallafawa tagwaye a Kano ta sanar da faɗaɗa shugabancinta zuwa ƙasa da wasu jihohin. Shugaban gidauniyar ta Najeriya Hassan Tijjani Salihu Ƙofar Mazugal shi ne ya bayyana haka a yayin taron shekara-shekara da gidauniyar ta saba gudanarwa. Ya ce sun ga dacewar faɗaɗa shugabancin ƙungiyar ne zuwa sassan jihohin Najeriya domin faɗaɗa ayyukan da suka saba gudanarwa. A cewarsa, wannan ne karo na 18 da ƙungiyar ta saba, wato da gidauniyar ta saba gudanar da taro, kuma a bana ma sun aiwatar da tsarin tallafi na karatu, shayi da kuma sauran tallafi ga tagwaye. Ya ce sun yi aikin daƙile barace-barace da ake yi da tagwaye a tashoshin mota da sauran wuraren taruwar jama'a, wanda hakan babbar nasara ce da suke alfahari da ita. Sannan ya ce za su ci gaba da ayyukan da suka saba na tallafawa tagwaye a ko'ina suke a Najeriya. Gidauniyar ta ce ta shafe kwanaki, wato tana shafe kwanaki 3 wajen ayyukanta a kowace shekara. Daga ciki akwai taro na sada zumunta da kuma kai wato yin shayi ga ƙananan yara, sai kai ziyara asibitoci tare da ba da tallafin jini ga marasa lafiya. Shugaban na ƙasa Ya ce zuwa yanzu sun faɗaɗa ayyukansu zuwa sassan ƙasar ta hanyar aike da shugabanci domin wakiltar tagwaye a jihohin.
Dama dai as usual, kamar yadda aka saba duk shekara muna yi, shine kamar taron shekara-shekara. Bayan dama in an gama World Twins Day a watan 8, mukan ƙirƙiri shi wannan taro domin a ga juna, a yi murna, a yi farin ciki, a ci, a sha, a yi nishaɗi. Wannan shine Ummul aba'isin ɗin ƙirƙira wannan taro. Sannan kuma wannan karo an ƙirƙira ne, an yi ƙari. Misali ƙari, abin da nake nufi, mu da muke jagorantar ƙungiya a jihar Kano, za mu yi ƙasa, za mu sauka, za mu ba wasu kuma a zo su jaraba tafiyar. Da izinin Allah mu kuma likafa ta ci gaba, za mu jagoranci ƙasa baki ɗaya. Gaskiya alhamdulillah, dama su kamar yadda aka san tagwaye, Allah ya halicce su da haɗin kai. Wannan haɗin kan shine yake bibiyan mu, ko waya ko message, duk wanda aka sanar da shi taro ko me yake zai ajiye ya bar shi saboda wani mahimmancin taron. Alhamdulillah muna samun population na sauran tagwaye wanda still an haife su iyayen suna yi musu rijista. Kuma dama as usual, kamar yadda aka saba, duk lokacin da aka ce za a yi wannan taro akan kirawo kowa ne. Akwai tsofaffin 'yan ƙungiya wanda registered, sun yi rijista da ƙungiya, sannan kuma akwai waɗanda sannan ne za su yi rijista da ƙungiya.
Wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron sun tofa albarkacin bakinsu tare da ba da shawara ga tagwaye.
Mun zo ne daga jihar Gombe. Taron tagwaye taro ne da yake da sha'awa ƙwarai da gaske, don haka duk nisan da aka ce mun yi da tagwaye 'yan uwanmu aka ce za a yi taro, to insha Allahu za mu je mu domin mu ga 'yan uwa, mu sada zumunci kuma mu yi farin ciki tsakaninmu. Kuma gaskiya taro ya yi taro, ya ƙayatar, ya yi duk abin da ya kamata a ce taro na tagwaye ya yi. Gaskiya wannan taro ya yi nasarorin samu.
Daga Kaduna State, nan taro da aka assasa a jihar Kano saboda ya matuƙar sa ni farin ciki.
Ya na yi farin ciki sosai mara misaltuwa. Wannan karanmu ne na wajen uku ina.
Chairman na Twins Forum na Ringim Local Government, jihar Jigawa, ni ne na wakilci kusan Jigawa State da kuma 'yan uwana ga sunan su ma za su magana daga baya. Na yi matuƙar farin ciki da halartar wannan taro namu na 'yan uwa 'yan biyu da muke yi.
Gaskiya ina farin ciki duk shekara inda na zo taron nan. Ina farin ciki, sai Allah Ubangiji ya ƙara haɗa mu.
Sunana Usaini Musa Bakai daga Yobe. Tare da Hassan Musa Bakai, chairman na Yobe Twins Brothers and Sisters. Ina mai jan hankali ga 'yan wannan irin jinsi na tagwaye da su duba Allah, su duba Annabi, su ƙara kare mutuncin tagwaitaka. Allah ne iya mu biyu tun daga cikin mu biyu muka zo da mu biyu, komai ya zama na rayuwar mu ɗaya ce. San samu kamar da suka fara a ce aure za ku yi, ku yi rana ɗaya, ku aure jinsi ɗaya irin ku, Hassan da Usaina, ku zama lafiya cikin ƙoshin lafiya, sutura hatta dariyan za ku yi zama iri ɗaya ce.
Assalamu alaikum. My name is Hassana Usaina Usman.
Na yi farin ciki gaskiya sosai. Allah ya ƙara haɗa kanmu gaba ɗaya.
Gaskiya alhamdulillah, mun ji daɗi da wannan taron, Allah ya ƙara haɗa kanmu.
Kuma sannan na ji daɗi ban ji daɗi ba, shekara 2 kenan wannan watan 6 ga watan azumin tsofaffin nan da mutuwa sanata.
Allah ya ƙara haɗa kanmu.
Muna farin cikin zuwa wannan gayyata ta MB, Allah haɗa kanmu baki ɗaya. Ina mai farin cikin zuwa wannan taro, Allah haɗa kanmu gaba ɗaya.
Gaskiya ina farin ciki sosai da taron nan. Na gode wa Allah da ya yi ma MB. Ina farin ciki sosai da sosai. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu.
Muna farin ciki sosai da Allah ya yi mu a 'yan biyu.
Ji daɗi sosai da na zo na ga 'yan biyu 'yan biyu ba adadi, na ji daɗi sosai. To na zo daga Gombe State ne.
An gudanar da taron ne a ɗakin taro na Gwammaja 1 da ke ƙaramar hukumar Dala a Kano. Da yawa daga cikin tagwaye da dama ne daga jihohi daban-daban na Najeriya suka halarta. Rundunar Sojin Najeriya ta sanar da samun nasarar hallaka 'yan bindiga 25 a jihar Zamfara. Haka kuma akwai wasu 18 da suka samu raunin harbin bindiga a jikinsu. Jami'an tawagar Operation Fansan Yamma su ne suka samu nasarar a wani hari da suka kai wanda suka yi haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro.
Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawun tawagar Abubakar Abdullahi ya fitar a yau Lahadi. Ya ce an hallaka 'yan bindigan ne a ranar Juma'a 10 ga watan Janairun da muke ciki, yayin da suka gano maɓoyarsu da ke Fakai a ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar. Sansanin da suka kai hare-haren waje ne dai da Bello Turji da Malam Ila ke jagoranta. Haka kuma akwai wasu mutane bakwai waɗanda aka yi garkuwa da su waɗanda suka shaƙi iskar 'yanci. Jami'an sun kai harin ne ta sama da ƙasa kuma suka ci ƙarfin 'yan bindigan. A cewar kakakin, za su ci gaba da kai hare-hare makamancin haka har sai sun tabbatar an kawar da dukkanin 'yan bindigan baki ɗaya.
Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
To masu kallo da sauraro, ƙarfe 12:55 na rana, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir ne da na karanto, Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.